Shi da suna samu masu zama masu aikin ofis, a samu masu abin nan a cire a wurin biyu suna abin nan suna karatu ko suna karantar da mutane wannan zama su tsare gida da sauran ayyuka. Don ƙarshe su gaba ɗaya a tafi sauran mata da kaza da kaza da ke gida ta ga abin da ya ba shi da ke zama kan da mutum ba ya za ta yi da zai yi da kuma ya ke da shi da kamar sun zama saboda waɗansu ayyuka wanda zai raya mutane. Na'am.
وما يكون من كل
Ga da nan kamar waɗansu jama'a daga cikin kowace kabila daga cikin su zama.
طائفة ليتفقهوا في الدين.
An samu wasu jama'a masu ƙoƙarin neman fahimta da addini ba da zai su karantar da mutanen su.
ولينذروا قومهم
Domin su zo su yi gargaɗi wato ga mutanen su.
إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Idan suka dawo zuwa gare su da Allah ya san da Allah sa kiyaye dokokin Ubangiji.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة.
Ya ku wanda suka yi imani. In ka tashi yaƙi ta yaƙi ne su fara daga kusa da ku. Qatilul ladina yalunakum min al-kufar. Ku yaƙi na suke daura da ku da kuma kafirai a fara da kafirai. Ya laji da kuka zuwa samu ɗani daga wajen ku.
واعلموا أن الله مع المتقين.
Idan cewa lallai Allah yana tare da masu tsoron Allah.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا.
Yau da ma wanda ya ce kan kula da wata sura. Ko? Amma ne akwai daga cikin masu samun mai kula da cewa.
أيكم زادته هذه إيمانا.
In kuma daga cikin wannan sura ta ƙara masa imani, an ce Qur'ani ta ƙara masa imani.
فأما الذين آمنوا
To lokacin da manzon Allah ke zaune a majalisar sa ina karanta da mutanen Alƙur'ani, munafikai suka zo. Zai zuwa kuma gefe can ba idan suka zauna ba to suna nan sun fara cikin gidan sai sun kansu. Lokacin da wata sura ta zo annabi ya karanta da mutane. Kamar ne daga cikin akwai mai cewa na ya kula akwai mai cewa ayyukan zalika hadhihi imani ya yi cikin su wannan sura ta ƙara masa imani. Wannan abin da yawan su daban suna nan sun san kansu. Suna Allah ta fa annal ladina
وأما الذين آمنوا
to amma wanda suka yi imani fa kan imani su gaskiya.
فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
A hakika wato fadadatul imani wannan sura ce ta zo tana ƙara musu imani.
وهم يستبشرون.
Kuma za ga suna farin ciki saboda sura ta ƙara musu imani.
وأما الذين في قلوبهم مرض
Amma wanda ke yake akwai munafunci a cikin zuciyarsu.
فزادتهم رجسا إلى رجسهم
In sura ta kan yana ƙara musu imani zai ƙara musu kafirci ne akan kafirci su kuma na.
وماتوا وهم كافرون.
Wanda kuma suna kafirai.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين
Shin munafikai da suka ci abin da masu cutar musulunci da musulmi ana lamarin sun ba su gani Allah ne su ba su gani da Allah ya sa musu rashin zama lafiya, wato ana lamarin sun ba su gani ba amma da sun tsaron ana jarrabar su ana sa musu fitina sai kullu ana cikin kowace shekara maratar da yake kai fitina ba mara kuma kai ba su gani da kan zama lafiya sun
ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
in sun ta hankali suna lafiya da Allah su yi da za su yi wala su yi da za su yi tunani ba.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أجر ثم انصرفوا.
Yau da ma inda sura kamar kuma ta da wata sura kuma masu suna nan wato suna bi ana karanta wannan sura din da kuma sura an kasa da jiya a kan halayensu an kai asirin su to shi kenan man zara ba abin ila ba da sai ɗaya mai kalli wannan da wata sura da fara ma da kowa sai kalli wannan ba ma kuma sura da kowa san da kowa yake da an faɗi abin da ya san da kan zuciyarsu ko an taɓa asirin su sai mai kalli wannan ko kuma ya ga wani wanda yake kusa da shi ne ce wanda ya ji na haɗu wannan kallon in ka san za ku da wani zai wanke.
ثم انصرفوا.
To in ba wani zai yi ba sai ya tashi sake za a zai da wanda ba ya gudu ya zama kenan. Na'am.
صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Allah ya barkace da zuciyar kansu ne domin su mutane da ke za su fahimta addini.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم
Sai aka ce hakika wani manzo ya zo muku wato ne kanku cikin abuka karan kanku ɗan uwan ku ne kun san ku kun san rayuwar ku kun san girman ku kun san alamar ku kun san gaskiyar ku saboda haka ba ko ba ne ɗan uwan ku ne mun an ku cikin daga karan kanku ne zuwan nan manzo shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم
Azizun alaihi amma alaikum duk irin abin da zai sa ku wahala ya hana ku shiga aljanna ya ga muku musiba ya ga muku fitina ya hana ku zama lafiya. Azizun alaihi yana bayan manzon Allah yana masa wato tsayi yana bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya so ya ranka cikin fitina. Na'am.
حريص عليكم
Mai tsananin kwaɗayi ne a gare ku da son shiga aljanna fiye da yadda kuke son ku shiga aljanna a bisa karan kanku yana son ya Kun zauna lafiya, kun shiga aljanna, kun gama da duniya lafiya, ku samu rahamar Allah fiye da yadda kuke so ku samu aljanna a bisa karan kanku. Shi wannan manzo.
بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Kuma ra'ufur rahim mai kan da sawa da kuma rahim mai jin kai da mu'minai har yanzu.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو.
To ya kamata ku yi imani da abin da yake da shi da kuma shi manzo. An ce Allah ya ce kada ku suka ki da kai to sai manzo Allah ya ce hasbi Allah, Allah ya ishe ni. La ilaha illa huwa, babu wani abin da ya da gaskiya sai shi. Alaihi tawakkaltu da
عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
alaihi tawakkaltu da Allah ya dogara ne rabbul arshil azim, shi ne ubangijin al'arshi mai girma.
سورة يونس عليه السلام مكية وهي 109 آيات.
To mu da sabon sura kuma sun fita wata sura mai zafi ko. Wannan sura ana kiran ta sura Yunus. Yunus wato wani annabi ne daga cikin annabawan Allah. Wannan mutum Allah ya aike shi wajen waɗansu mutanen wato kar ma in garaje abin nan tafi. Wato suratu Yunus wannan ana kira ta suratu Yunus, sura annabi sura Yunus alaihi salam, wato amincin Allah ya tabbata gare shi. To wannan sura wa hiya makiyya, a Makka aka saukar da ita. Ayoyin ta 129. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da suke karantarwa shi ne idan aka zo ya aka wasu ayoyin ta 109 an asara ko kuma 109 ko 110. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da suke karantarwa wannan sura shi ne wato idan aka zo ana yi mutane wa'azi na gaskiya, ana karanta musu littafin Allah, Allah ya ce, manzon Allah ya ce. To idan aka samu wasu mutane kuma daban ba sa son irin wannan wa'azin. In suka koma gefe suna zage-zage, suna mugun magana, suna sarrafa a gefe, ba su ƙoƙarin hana wa'azin ba, to Allah ba zai halaka su ba. Amma duk da suka yi wani niyya bari mu je mu hana, to lokacin Allah zai gama da su. Tare da wani gama. Shi ne Allah ya cewa ne?
ألف
Na'am.
تلك آيات الكتاب الحكيم.
Allah ya ce alif, Bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra. Ko kuma alif lam ra. Wato Allah ya kaɗai ya san abin da yake nufi da waɗannan da zai waɗannan harfa guda uku. Ko Allah ya alamu bi muradihi bi zalik, Allah shi ne yake sani da wani abin da yake nufi da waɗannan harfa guda uku. Waɗansu malamai suna ganin suna fassara waɗannan harfa kamar mutane a cikin ko kuma da tafsirin kamar yadda muke ba na Ibn Abbas. Suna cewa alifun nan Allah ne. Lamun nan abin nan alifun nan Allah ne. Lamun nan Jibril. Abin nan da sauran waɗannan duk su fassara irin waɗannan, amma ƙarshe ana cewa Allah ya alam bi muradihi bi zalik. Allah shi ya san abin da yake nufi da jerin waɗannan harfa waɗannan. Sai yake tilka ayatul kitab, waɗancan sun ka ce waɗancan ba ce waɗannan ba. Za ka ce waɗancan ayoyi abin da za ka ce waɗancan ƙarƙarin su tare da kai ka ga yadda saboda suna ce tare da kai ayoyi da tare da yawa. Saboda haka suna nesa gare su kawai. Tilka ayatul kitab, waɗancan ayoyin alƙur'ani ne Hakim wanda Allah ya kyautata shi, wato ba canzawan zamani da juye-juyen zamani zai iya rikita alƙur'ani ba. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل من أنهم الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم.
Ko Allah ya ce akana linnasi shin akana linnasi ajab, shin zai zama abin mamaki ga mutane an auhayna ila rajulin minhum dan mun wahayi ga wani mutum daga cikin su ana yanzu nasu muka ce ka je ka yi gargaɗi ga mutane wa Bashir alladhina amanu, kuma kai bishara ga waɗanda suka yi imani ana lahum qadama sidqin, cewa suna da wato duka su na gaskiya, wato kafar gaskiya inda rabbihim a wajen Ubangiji, suna da lada na gaskiya kenan inda rabbihim a wajen Ubangiji su. Qala al-kafirun.
قال الكافرون إن هذا لساحر عليم.
Sai ka ga suka ce kai inna hadha la sahirun, wannan mai sihiri ne.
إن هذا لساحر مبين.
Suka ce inna hadha la sihirun mubin la sahirun mubin. Ko hakika wannan wato mai sihiri ne ko mubin ko mai bayanan na sihiri. La sahirun wato mai sihiri. Wato idan a da kuma abin da sauƙi idan la sahirin ne, wato lalle wannan wato suna nufin shi annabi kenan.
Idan ake da sahirin wato suna nufin lallai wannan wato mai sihiri ne, shi kansa annabi mai sihiri ne, mai sihiri kuma mai bayanan sihiri. Idan ake da sihiri wato ba annabi ana nufin Qur'anin kansa sihiri ne, haka suke nufi sai kafirai.
قال الكافرون إن هذا لسحر مبين.
Sai ka da sihiri hada da sihiri wannan Qur'anin sihiri ne mutum kuma bayanan. Na'am.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض. حقيقة إذا كنت كان قد يسمى شيء الله الذي خلق السماوات رب أهل الكتاب والأرض وقطع في 6 أيام cikin kwanuka shida من أيام الدنيا لا كانت الدنيا أو قدر ما جربتها لأن غير كان شمس ولا قمر لأن يرجع الله على كتاب الله وقطع باب رانا باب يتوى إن قدر أنت كده إن قدر على كده شنو الله تعالى مستوى على الأرض sannan kuma sai da ya zuwa ga al'arshi.
يدبر الأمر.
Ai ka wani ne da wani za ka tafi yadda bin Allah shi ke sassa da al'amura yadda yake da tsakanin halittar ya kawo zafi, ya kawo ruwa, ya kawo wadata, ya kawo ainihin tsoro, ya kawo kaza, duk Allah shi ke sassa da waɗannan al'amura. Na'am.
لا يأتيه إلا من بعد إذنه.
Babu wani wanda yake yana gaban Allah illa ne ma da izinin sai da izinin Allah tukuna.
ذلكم الله ربكم فاعبدوه.
Wa zalika Allah rabbukum mai wannan aiki fa shine ubangijin ku Allah kenan fa da yake bauta masa.
أفلا تذكرون.
In ka ba Allah kan wani wani ya rinka kuka wani da yake kan Allah shi ke da ba wani mai samu ba wani ke kan wani ko ya samu izini daga Allah. Saboda haka zai ta Allah shi ne ka cikin ka a cikin ka din. Shi Allah ya kara da fasarin zan da za ku yi tunanin ya mutane.
إليه مرجعكم جميعا.
Wani ma zai kan jami'a Allah ya ce ainihin mutanen da gaba ɗaya suna ga Allah wata ran gaba ɗaya biya a haka don mun tsaya gaban Allah Allah ya ba ka dama.
وعد الله حقا.
وعد الله هذا القول الله كما قلت يا الله يقول كما يأتي ما يأتي.
إنه يبدأ الخلق ثم يعيده
Allah shi ke kaga halitta bayan da kuma ya kago halitta sannan halitta kuma ta lalace ya sake mai da ita.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط.
Domin ya sakanta waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai wato da adalci.
والذين كفروا لهم عذاب من أليم.
Waɗanda suka kafirta aka ce Allah ya ce manzon Allah ya ce suka gane suka ci waɗannan kafin suka an kuma su kira cikin jahannama lahum sharabun min hamim Allah zai ba su ainihin wato wani ruwan sha na ruwan zafi.
وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Da kuma azaba mai raɗaɗi saboda kafirci da suka yi suna yi a rayuwar ta duniya.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب.
Kuma na zai ana shan biyan Allah shi ne wanda ya sanya ainihin wato rana ta zama ainihin wato haske. Ana cewa wato bauɗe shamsi nurul qamar. Huwa alladhi ja'ala shamsa diya'a wal qamara nuran. Allah shi ne wanda ya sanya rana ta zama wato haske ta zama fitila. Tana bai wa mutane haske ta dubi rana tana can wajen tana kan gudu. Amma ka dai suke haske duniya. Daga nan zuwa sama ta ɗaya shekara tafiya shekara 500. Zuwa sama ta biyu shekara tafiya shekara 500. Shekara 1000 kenan. Zuwa sama ta uku tafiya shekara 500. Zuwa sama ta huɗu tafiya shekara 500. A kan daga nan kan da rana take sai ka tafiya shekara 4000. Har 2000. Daga dubi rana har da ƙwallo rana daga sama har na ka dukkan kan za su kafin. To alkiyama ta Allah zai sauko da ranar ta kai kwakwalwar mutane. Sai ka ji kwakwalwar mutane suna ta kasa suna tafiya. Allah ya gafarta mana. Na'am. Sai ka zuwa da da ala shamsa biya'an Allah shi ne wanda ya sanya rana ta zama wato fitila ya kamar nurin abin nan wata kuma ta zama tana cewa bauɗin shamsi nurin sama wato bauɗin shamsi hasken rana ya akwai zafi amma nurin sama haske wata yana da haske kuma amma hasken sa shi yana mai sanyi ne babu zafi shi kamar rana. To Allah shi sanya wannan hasken ya sanya haske ga rana ya sanya ainihin wato haske ga wata. Na'am.
وقدره منازل.
Sannan ya kaddara masa manziloli manazil 28 manzilan wato yana da manziloli guda 28 ko tamanin ai da matakai kenan ko 28 cikin dare 28. To yake sun gina kuma sai rafi ya dare biyu sun fara sada 30 da yau idan watan ya kasance mai kwana 30 ne har da watan ko kuma dare ɗaya sun fara 29 da yau idan watan mai kwana 29 ne don watan ko kai kwana 30 ko 29 haka ce. Na'am.
لتعلموا عدد السنين والحساب.
Allah ya nuna da ta da adadin sinin wanda san wato adadin shekaru lissafin shekaru wanda ta da kuma misali mai dan san adadin sinin adadin shekaru wanda ta da kuma adadin wato lissafi ko ka ga rana kaza ga wata kaza hijira alif kaza da wato amfanin sa.
kenan farko. Na'am.
ما خلق الله ذلك إلا بالحق
Allah da halittu waɗannan abubuwa da illa da haka sai don gaskiya.
يفصل الآيات لقوم يعلمون.
Muna rarrabe ayoyi daki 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 da tsarin malamai da mutane wato masu sani.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Irin duk lafin laili wannan har hakika cikin saɓanin dare da rana. Yau kana gaba da rana, an jima kaɗan ka ga dare, an jima kaɗan ka ga rana, an jima kaɗan ka ga dare, an jima kaɗan ka ga rana, an jima kaɗan ka ga dare. Ya kamata ka yi tunani akwai mai kawo dare da rana ne. Ba za ka haɗa Allah da abin da Allah ya halitta, ko? Ne? Suka na cikin sammai, ko? Wal ardi da ƙasa na ayati. A hakika akwai ayoyi da lalata, akwai dalilai, akwai ayoyi dalatin mai shirya ala kudratin duka da ikon Allah mai ƙaunin ya tafi da mutane masu yaƙi ta ke.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بما وما يأتينا غافلون.
Sai suka mutane kashi biyu, waɗannan da waɗannan kuma kafirai. Sai ce innal ladina la yarjuna liqa'ana, hakika waɗanda ba sa fatar da da mu ba ta tashin alkiyama. Da suka waɗannan mutane ya rabu bil hayatid dunya, suka yarda da rayuwa ta duniya ko suka ɗauka an mutu ba za a tashi ba. Wa ila ne bi wato suka nutsu wato da ainihin wato rayuwar duniya kawai. Wanda bai an ayatina gafilun da wanda suke su wato sun ta da ayoyin mu.
أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Da aka yi mutane na wajen nan na kuma da suke wuta ila kanu yaktubu saboda su abin da suna aikatawa.
إن الذين آمنوا
Waɗanda suka yi imani kuma
وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم
suka yi aiki na ƙwarai, sai da Ubangiji ya zai su yi wasu da imanin su.
تجري من تحتهم الأنهار
Allah zai shiga da cikin aljanna wadda ke ƙorama tana gudana ƙarƙashin su.
في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم
Cikin aljanna ta ni'ima. To idan aljanna tana da ƙarƙashin shi yana da cikin aljanna, mutum na da yana ƙafin shi ko wani mara kaza ko a yi wata buƙata da haka nan yana so ya wani abu. Sai ce da aljanna shi wato abin da a kira cikin aljanna subhanaka allahumma wa bihamdika, da mutum ya ce subhanaka allahumma sai ga abin da yake kai aljanna. Shi ke nan sai kamar da mutum ya ga mutum na aiki zai gama ƙara sai ya kafa da gudu ko? Shi ne. Kaga ba mutum ya fara kai mutum ka da ƙara nan. Ka ta ci aiki, ka ci addini, ka ci Allah, ka ci bayan Allah, ka da lafiya ne Allah. Da Allah ya ta ci shi kenan. Matan da ma gudun da take, ɗan uwan da gudun da take, kowa gudun da yake. Bai sai ka ko kuma ba ka kare a bakin ka. A ba ka ko ne ƙarfi ne kare hawa ba za a yi a gida ba sallah ba kaza. Yau ba shi ko kuma ba ka kare bakin ka. Saboda haka sai ya kanka alheri. Allah ya rana. Ya kace ba Allah ba addini ba kaza. In kuna nan Allah na yana. Ci gaba.
وتحيتهم فيها سلام
Kuma ga wajen aljanna cikin aljanna salam assalamu alaikum assalamu alaikum. Wannan shine gaisuwar aljanna.
وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
وآخر دعوانا أكون أبين قرشن على أبابنا دعوتكم وآخر دعوتكم المعنى وفي أن أهل الجنة في أن أهل الجنة إذا كنا بقاتا وأنا بسيط سبحانك اللهم فأبي ذا كما وفي أهل السلام عليكم. ما أنت أبنت أنجم الحمد لله رب العالمين. نعم.
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم.
لو أجل الله لما في الشر الله ما جد كاي متى شر كل أبي da mutane ke da kan sharri ba sai Allah yana gaggauta an sa addu'a abin da kuke nema ya same ku da mutum da ake Allah shine maka albarka kuma wannan Allah ya garanka ba za ka gama lafiya ba. To da Allah na kamar da wannan addu'a din yake ja maka bil khair kamar da in kun addu'a alheri Allah ke faɗa nan da ma ku biya idan ajalukum ba ajalin su wato ba an hukunta an yi ajalin su gare su ba alamar ya ba.
ولذر الذين لا يرجون لقاءنا من قبل أن يروا.
ونظر الذين لا يرجون لقاءنا سوف يرى ذاك فاتر وما له القيامة في ديارهم في جنب يا مثل الشياطين ما فوق الله.
وإذا مس الإنسان ضر دعانا لجنبه أو قعيدا أو قائما.
وإذا أصيب mutum kuma wanda bai imani da kafiri lokacin da wahala ta same shi wato sai kama kiran Allah, ya Allah, ya yi Allah, a je wajen malamai, a je wajen boka, a je wajen kafiri kenan. Eh wa idan masal insana dur idan cuta ta shafi mutum almarza kamar rashin lafiya wal faqr da talauci da ana mun kai ya kai da Allah sai kama kiran Allah, ya Allah ya yi mana wannan cikin Allah ya yi gaba, Allah ya yi gaba, ya shiga cikin wahala kenan hada mutum ya wannan.
Lokacin da ya samu ai ka'ida zaune yake Allah yake kira, ai ka'ida tsaye yake Allah yake kira, ya manta da kowa da san kowa da sai Allah, in ma zai kira dan wanda zai ci a roƙanin Allah. To ana kira
فلما كشفنا عنه ضره
shi kenan lokacin da Allah falan ma da kan an da lokacin da muka yaye masa wannan cuta na ce idan ciwo ne muka ba shi lafiya in talauci ne da muka cuta ya sa ya bayar da abin da muka ba shi wadata shi kenan marra.
مر كأن لم يدعه إلى ظل
Kuma ala kubri sai ka buga ya kira ya tafi da kuma Allah ya riga wanda kuka roƙon da ila da zuwa ga wani cuta na kan zai shafe ta ba.
كذلك زين للمجرمين ما كانوا يعملون.
وذلك haka nan da yin da musulmi ta aka tsaya ta aka karna aka tsaya ta aka karna ma ta yi amalin abin da suka suna aikatawa.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات
Wanda aka halaka ne kuma hakika mun halakar da al'ummomin ƙabilan da ranar da ya hana maka wato mutanen Makka lamma zalamu lokacin da suka yi zalunci wa ja'al rasulun bil bayyinati man zannutu sun ga musu da hujjoji bayanannu wa ma kanu li yu'minu.
وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا.
Sannan sun yi imani da irin abin da aka aiko manzannin da shi.
كذلك نجزي القوم المجرمين.
Haka nan muke sakanta mutane da su zama suke kafirai miyagu.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Sannan ثم جعلناك sannan muka sanya ku khala'ifa wato kire wato khalifa kenan. Fil ardi a bayan kasa min ba'di bayan mun halakar da su suna tashi suna da shiga khalifa. Ko ma liman zai sai ka amalin dan da ga irin aiki za su yi.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات
Lokacin da aka karanta musu ayoyin da bayanan cikin Alƙur'ani suka gane ta,
قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله.
in an karanta Alƙur'ani sun yi abin da zafi. Sai su a ba mu da wannan ba. Ba sai wannan. Da an karanta masa an ce Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, shi ne wanda za su shiga alaihim ayatuna lokacin duk sama aka karanta musu ayoyin na Alƙur'ani bayyana wato bayanan ayoyi. قال الذين لا يرجون لقاءنا ولما لا تفكر جماعة من عند الله sai ce shi ku Qur'anin da ya hada kayan Qur'ani da wannan kayan ko kuma ka canza wani da ke kamar da kayan
أو بدله. وما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي.
ko kuma da hikima domin da Qur'anin nan ba Muhammad ba Allah ke saukar da shi ba, Allah shi ke kago shi da kansa sai ya canza shi ke sai ya canza sai kawai ba ma ba kan Allah ne magana ce ya Allah ya ce ko ku ce da su ya ce ne ba da cewa ga wani an da cewa ko ya ce kan da wani littafin Alqur'ani mun ke ba ila da kawai dan kai da garin da ba littafi ba magana ba magana har magana Allah.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Yake ne ba mun ko illa ma yuha ilayka abin da aka mai wahayi gare kai ne ke ni ma ta nabi nake yi ba wani nake kamowa da kai ba, a'a bi nake yi ba. Na'am.
إني أخاف إن عذاب ربي عذاب يوم عظيم.
Wanda kace ni a sa kare ina tsoro ina sai da aka saba Ubangiji na Allah tsoron azabu yawmin azim, azaba yini mai girma a cikin alƙiyama.
ولو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به.
Wanda kace ni sa Allah da Allah ya ce na da shi alaihi ba ban karanta muku wannan littafi ba wani zai iya karanta muku a duk nan zan karanta muku Allah ne yake ba da sai karanta muku wani zai tsire da bai sai wani ya ba sai ya tsire da sai ya ce abin da nake kira ya ce da kan Allah ne da kan Allah ne wala ga rabbi da ba sai da ke da wannan littafi ba. Na'am.
فقد لبثت فيكم عمرا من قبلي
Ai ba ni in ce Allah ya aiko wannan littafi na Allah da Allah ya aiko da shi a gare shi fa kad da duka fi amran na zauna cikin shekaru mai yawa na ga cewa Allah ya aiko dan da yanzu da ya aiko. Na'am. Mun ga da mun kaddara shi in kana ga mutum iya shi da hankali ba su hankali ne.
أفلا تعقلون. أفمن الله من افترى على الله الكذب أو كذب بآياته.
Yin kana ganin kamar da ya yi tsananin zalunci ya yi wani tsananin zalunci ne wani fara ala Allah al-qadira daga mutumin da yake ke ƙarya ya shi ba su yi da Allah ai ka fara da aji ko da ayoyin Allah babu wanda ya fi tsananin zalunci sai ya ta aure da shi.
إنه لا يفلح المجرمون.
Wannan al'amari yake wato miyagun mutane ba sa cin nasara a gaban Allah.
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم.
Wato kuma mushrikai suna bauta wa wani Allah, suna bauta wa waliyai da gumaka da ainihin wato ga sunan da su mun yi da waɗanda ba Allah ba, ma la yadurruhum abin da ba ya iya cutar da su inda su bauta masa ba, wala yanfa'uhum ba ya kuma an fara musu komai in suka bauta masa.
ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله.
Yau da suna cewa ha ila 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 inda Allah waɗannan waliyai su da ne a wajen Allah ne ba ne ke bauta masa ai.
قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض؟
To kun kace da su aka nabi ina Allah sai kuna ga wa Allah ne bima la ya'lamu abin da bai sani ba, kana ba shi labarin abin da bai sani ba sai ka ayati wato cikin kamar da wasu arzi ko kuma cikin kasa. Allah yake, Allah shi ne mai ceto, kullu lillahi shafa'atu jami'a.
قل لله الشفاعة جميعا.
To ko da ba ta hannun Allah yake, wanda ce Allah yake ko ka kaji abin da Allah yake.
له ملك السماوات والأرض.
Mulkin sannan da kasa kuma Allah ne, ko kuma kun bar Allah sai kuna bauta da wanda ya yake ce ku.
قل من الذي ترجعون.
Wato kenan kamar kuna ga Allah cewa bai san akwai wani abin da bai sani ba cikin sammai da ƙasa, wanda ya mara su ke sai kenan.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Sarki ya tabbata ga Allah kuma ɗaukaka ya tabbata ga Allah Allah ya shirya kuna ne da irin abin da suke haɗa shi da shi kenan.
وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا.
وما كان الناس mutane da suka kasance ba illa ummatan wahidatan al'umma ce guda fasira su ta suka saba wa juna kuma.
ولولا كلمة سبقت من ربك
Ba da wata kalmar ta riga daga wajen Ubangijinka ba,
لقضي بينهم فيما فيه يختلفون.
wato da an yi kashi tsakanin suna da suna saɓani cikin sa.
ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه.
Kuma suna cewa an Muhammadu abin da yake gaskiya ne, yasa ba ya da wata aya ba, kamar Musa an ba da ayoyi ga sanda, ga abin nan shaitan, ga hannunsa, ga menene, kamar Isa ga ayoyi, sauran annabawa suna da mu'jiza. To shi Muhammadu me yasa bai zo da wata aya ba daga wajen Ubangiji? In da Allah ya ce me yana zo da wata aya daga wajen Ubangiji ba?
لو أنزل عليه آية من ربه ليقولن الغيب لله.
To da kuma ce da sai da gaibu lillah, wato gaibu na Allah ne ba na kowa ba.
فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Yanzu da muka ce ku saurara, ku saurari azaba inda kai imani ba. Ni ma ku min al-muntaziri, ni ina tare da ku ina da cikin masu saurarawa. Na'am.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم ثم لهم مكر في آياتنا.
Yau za a faɗa in haka in ka maka da mutane da maka wata rahama, na karɓar da ba su ruwan sama. Ko mun ba da bara a masabin bayan da suna cikin fari, suna cikin talauci, suna cikin wahala, suna cikin wato ainihin cuta, muka yaye musu, muka ba su wadata, muka ba su zama lafiya.
إذا لهم مكر في آياتنا.
Da kuma wani irin cuta ta da kasance su da kyau, da zarar sun maka da ta sai ba ma su kuma za su gama ayoyin da su ba wa'azi, ba sallah, ba bin addinin Allah, ba kaza, ana ƙara mutane.
قل الله أسرع مكرا.
To kun da kai Allah ya kare maka Allah ya fi kowa gaggawa ainihin wato makirci, ba kawai akan makirci da ake addini ba.
هو رسلنا يكتبون ما تمكرون.
Sai da suke nisan suke tura musulunci tsari da musulmin ɗan da ma akwai manzannin da tare da su, akwai mala'iku ya su gina suna rubuta ma tanturin duk makirci da suke yi inda Allah.
هو الذي يسيركم في الأرض والبحر.
Allah shi ne wanda yake tafi da su filbar cikin a tudu, in kana tafiya a tudu a kan jaki ne ko a kan doki ne ko a ƙasa ne ko a mota ne, ko wanda zai sayi ku Allah shi ke tafi da su, shi ke tafiya da su. Filbar ne a tudu wal bahri haka nan ma ana tafiya, Allah shi ke tafiya da su cikin jirgi.
حتى إذا كنتم في الفلك
Wannan da kake su kuma ya kasance wato kuna cikin jirgi, jirgi na tafiya da su. Na'am.
وجرين بهم بريح طيبة
Sai jirgin kuma wato ainihin a ka'idan kuntum filfilki har da ya kasance kuna cikin jirgi wa gare na bikin da yake tsayi da jirgin cikin jiragen din wato ruhi wato abin nan iska mai daɗi da riƙa tafiya da jirgin din.
وفرحوا بها.
Sai da suna farin ciki saboda suna da cikin jirgi ga suna kayan su da dukiyoyin da komai da suna cikin jirgi a kan ruwa, ga kuma iska mai daɗi na tafiya ba gajiya ba komai, kuma suna cikin farin ciki saboda wannan abin da ke faruwa.
جاءتها ريح عاصف
Ana cikin wannan hali sai Allah ya kawo sabuwa kuma sai jirgi tana canza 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 kuma.
وجاءهم الموج من كل مكان.
Sai kuma haka yake zai kewaye wasu hannun cikin magana ta kowane ainihin wato ta kowane sassa kuma ana cikin haɗari kuma.
وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين.
Wato wannan ne har cikin wasu za ka tabbata cewa an hana da cewa lallai kan za su ci ba za su halaka. Suna ganin suna shiga cikin wannan hali ba a yi Allah sai su manta da kowa kuma sai su kama kiran Allah.
مخلصين له الدين.
Suna ɗaukaka addinin su da Allah, suna ɗaukaka ibadar su addu'ar su da Allah, ya Allah ku cece mu, wayyo Allah na kaza da kaza.
لئن أنجيتنا من هذه
Ana cewa ya Allah har lallai an taɓa da mu daga cikin wannan musibar.
لنكونن من الشاكرين.
Za mu zama da suna su gode maka ya Ubangiji.
فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق.
Da lokacin da aka tsere da su daga wannan musibar kuma suka ɗaga su taka wato shiri kenan, suka fita su da kayayyakin su da za su yarda da su arba sai da su suna ɓarna a bayan ƙasa da zai da haka ba tare da wani gaskiya ba.
إلى أن أيها الناس، إنما بغيكم على أنفسكم.
Ya kuma mutane, zaluncin ku wato suna yi a bisa karan kanku ne. In ka cuci wani, kar ka tsammanin ka cuci ne, ka cuci kanka ne. Na'am.
متاع الحياة الدنيا.
Kuma zalunci ita a cuci wannan, a yaudari wannan, a kashe wannan, a wannan kashi, mata da hasu duniya za a samu ɗan rayuwa, ɗan abin rayuwa na duniya da kyau.
ثم إلينا مرجعكم
Sannan in kun za ku dawo gare mu ne, in ji Allah.
فننبئكم بما كنتم تعملون.
Sai mu ba ku labari game da abin da kuma suna aikatawa a gaban su na duniya.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء
Misalin rayuwar duniya, in ji Allah, kamar ruwan sama ne, an zama yadda muka saukar da shi ne sama'i daga sama.
فاختلط به نبات الأرض
Sai kuma ainihin wato tsirrai na ƙasa yake tsaye da wannan ruwan, ba ƙasa ta bushe, fari ya kama ta, sai Allah ya saukar da ruwa daga sama, ruwa daga sama zuwa kan ƙasa, ko ƙasa ta yi su, ko ta cuɗanya da ainihin wato tsirrai da cikin ƙasa, haka nan misalin rayuwar duniya yake.
مما يأكل الناس والأنعام.
Wannan tsirrai ne da abin da mutanen ke ci ne da kuma ainihin wato dabbobi.
حتى إذا أخذت الأرض زخرفها
Har lokacin da ainihin wato ƙasa wato ainihin wato sai kyau.
وزينت
Sai kaya sai da gari da kan ya kai lafiya lau, wato ainihin wato ƙasa ta yi kyau, ta yi lafiya da kai.
وظن أهلها
Ainihin wato jama'a da suke rayuwa a bayan ƙasa suka tabbatar cewa yanzu kan
أنهم قادرون عليها.
suna da iko, suna cin abin da suka shuka ne, komai ya yi kyau kenan.
أتاها أمرنا ليلا أو نهارا
Suka haka al'amarin mai zai kyau ainihin waɗannan su suna cikin dare cikin dare ana haram ko kuma cikin rana.
فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس.
Sai mutum ya kasance da wato ainihin wato ta lalace ta bushe ta lalace. Kamar kan Allah ta da kamar jiya ba ita ce kamar jiya ba.
كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
كذلك هكذا نفصل الآيات مثل غير الآيات دكي دكي لقوم يتفكرون ومتى وتبن في إسلام.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wasu da ke ne ko da inda za ka ga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tambayoyi daga hannun Alhaji, tambayoyi daga hannun Alhaji Mahaifina. Tambaya na farko shi ne, shin gaskiya ne kakan iya yin niyya guda ɗaya na azumi duka, ko kuma kowane azumi yana da niyyar daban?
Zai a shirya na bayan. Mutum ya yi azumi guda ɗaya saboda ya yi niyya guda saboda azumi duka, ko kuma kowane azumi sai ta masa niyyarsa. To kana iya yin azumi niyya ɗaya da ɗan azumi duka. Kuma amma idan akwai wani dalila da hana kai azumi, to sai ka sha, in ka tashi ɗauka kuma na gaba sai ka sake niyya.
Tambayar ta na biyu shi ne, wai shin akwai wani alkar mai tsaya da cikin azumin sa ni yana yin azumi?
To ba a kira da kawai da kuma mai rage ladan azumi. Mai azumi ba a kira a in ya kira yana rage masa ladan azumi.
Ya hukuncin mai yin azumi? Ya hukuncin mai yin azumi ya kuma samu wani abinci ko na sha ya zuba cikin bakinsa, amma bai riga ya yi cikin maƙogwaronsa ba, amma ya ji daɗin wannan abu?
To inda yake rage ladan kenan, amma kada ya san haka domin zai riƙe ladan. Zai yi kaza kuma da kafara kuma da gangan kenan.
Sai jama'ar Allah daga rabitan da nasu da May the peace of God be upon all of us.
Amen.
I am Abdul Karim Umar Ahmed, class. My question is that I want to know why breaking the word of God is not good. What is the refutation?
Well, breaking the word of God is not good and is prohibited because once you are a Muslim, once you embrace Islam, you are being entirely controlled by Islam. Once you are a Muslim, you are being entirely controlled by Islam. You have nothing to do, nothing to alter, no Muslim has you, except what Islam has indicated for you. And drinking the word of God, to write it, watch it, and drink it is prohibited. Because God did not tell us to do so, and also the Prophet of Allah did not tell us to do so, therefore it's prohibited.
And secondly, why is it that bowing down before the idols is not good?
Because it's against Islam. In Islam, if you do so, then you are out of Islamic in totality, you are out of Islamic rules and regulations in totality. Why? Because to greet your brother or your elder in Islam is to say Assalamu alaikum, means peace be upon you. Not to bend down or to fall down, it's not prohibited.
And when is it that if you die, you will be asked or judged before going to paradise or to hell?
Yes, it's true.
What is it?
Why is it? Why is it? It's so why you have to add the Almighty Allah. To tell me the English. But we know that if you die, there is life after death. Eh? No. Ma an mutu ba a tashi. Wato me yasa ba a tashi ne ke tambayi Allah.
And why is it that Christians to incite one religion by choosing this?
Ba ya?
By this by criticizing
Yes, it's not Yes, it's not this. If you don't consider the people of the fitna wal mau'izati hasana. This teaching is not unless you have this teaching.
And when it happens that one who is fasting went to the river to battle, and it happens that the person fell inside the river, is that person fasting doing this?
No. Unless he brings the water inside.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum.
Takarda daga hannun Alhaji Adamu Umar, babban cikin yana cikin kuɗi zuwa ga hannun malamin da yawa. Tambaya na farko shi ne, ina ne tsakiyar duniya? Maka. Na biyu kuma shi ne, menene farkon Qur'ani kuma menene ƙarshen Qur'ani?
Farkon Alƙur'ani Iqra. Ƙarshen Alƙur'ani abin alayna akmaltu lakum dinakum. Madinatu.
Na uku shi ne, menene abincin mala'iku musamman mala'ika Jibril, kuma menene abincin?
Wannan ne abincin ka. Ya wannan tambaya yana da kyau, ina so kan abincin mala'iku. Abincin su tasbihi ne. Abincin mala'iku tasbihi ne. Mutum ta subhanallahi wa bihamdihi. Wannan tana da kyau. Wannan da haka
Shi kenan, Allah ya salam.
to na ga wata.
Wani da ta alƙawarin za ta yi sallah kuma za ta yi tsare dokokin Allah. Shin ya kamata ka aure ta?
Da ba da da ba. Ko ba da da ba. Ka duka da da ba ba.
Wai kuma ya ce iyayenka ba su amince da ka aure ta ba, amma sai saboda wannan musulunci da suka za su yi na da kai ka aure ta.
In ka mutum da aure da ko ya ga da aure da ya ga ko ya ga addini da da ma Allah ya da ni da ya ji da in ka da ba ka da ba da aure da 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 da
Wani kuma
to kaga in kana cikin da Allah ya kai من كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه البخاري. هو مسلم. لا هو مثل هذا مثل الكذب. Akwai sallah da yake da yaron ahli sunna da yaran ahli sunna. Sai aka ce ba za su yi wannan ba kuma iya hana kanci addini ba. Suka ce ba su ba su tare da cewa ahli sunna sun yi wa da hada su ta addini ba. Suka ce ba su ba su ba da kowa zama ahli sunna kowa ba su ne. Sai ka ga masallaci kuma ahli sunna yana da sai ka ce ke ne. Wannan ya zo kuma a cikin da ina wa da da sai kuma da da da. Aka ga sallah aka daura aure da shi. Kwana biyu suka yi ne kuma aure. Kenan in ka zo kace ka da musulunta da ne da saboda in ka saboda Allah. In saboda Allah da musulunta da ne. Domin saboda da ne ya ka da ne ya ga da kuma ya ka da ba da Allah da ba. Na'am.
Tambayar kuma wani shi ne, wato ɗaya da mahaifi daga mahaifinsa, duk wanda ɗan ya masa kuskure sai uban ya tashi cikin jama'a ya watsi da kayan shi, menene hukuncin wannan? Mene kai mai nasiha?
Wannan ba sai da wannan ma da ba. Ko kan ya ji da wannan ma da ba.
Ya hukunci wannan tambaya daga Musa B.A. Musa ya ce ya hukunci wanda ke tuƙa mota yayin da yake gudu sai bai ankara ba sai ya ga mutane a gabansa, kuma ya yi ƙoƙarin ya kauce musu amma sai ya buge su har ya zanto ajalin su.
Da sai biya biya idan sun ya ce sai a ga ba ya ne.
A yau cikakken bayani dangane da kafara ta rantsuwa da kuma karya azumi dangane da ta hanyar zina ko kuma ta dukkan Sauran abubuwan da suke sa kafara.
To ka fara sai ko kuma yake wallahi kaza ko yake wallahi da zan yi kaza sai dai zai kaza har ya fara. Idan kuma yake wallahi zan yi kaza sai dai bai yi zai kaza. Zai azumi na kwana ko shi da mutum ne zai kai ko kuma ya yi tafiya. To game da azumi in mutum ya yi da wani azumi haka to idan mutum ya yi da wani azumi da rana na farko da ya yi da kai sannan kuma zai kafara zai azumi na wata. Sannan kuma wato in bai taɓa aure ba masa bulala in ya aure ba ta yi. Shi da bai zai rama wancan zai wannan azumin kwana 60 na kafara kuma zai rama wancan ɗaya kenan ba.
Wannan kuma tambaya daga malamin Sadiya Inuwa ya bata. Tace mutum ne ya zo ya samu an yi ana jami'i kuma raka'a ɗaya ta wuce shi sai aka yi cikin tafi aka yi sallama. Maimakon ya tashi ya kawo raka'a ɗayan da aka ɗora miki sai ya zauna ya yi sallama sai ya addu'a daga baya ya kawo daga baya ya tashi ya kawo da ake.
Amma a wannan da ba ne wannan har sai da ya ba.
Ko kuma daga Abdullahi ɗan Barau ya karanta bayan gaisuwa da fatan alheri ya tambaya ne guda uku. Na ji malam ya ce Yasin zuciyar Alƙur'ani ne, na kuma karanta ta shekaran jiya. To ina hukuncin wanda suke rubuta Yasin? Ina hukuncin wanda suke rubuta Yasin a jikin dabba wai don ya wani sanyi?
Kafirai ne.
Mene ne hukuncin waɗanda suke karanta suratul Yasin don ya wani sanyi?
Kafirai ne.
Shin za a iya karanta suratul Yasin domin zubar da jini?
Ba a yi, ya haka kafirci ne. Akwai mai cewa ya san sai da ina son jini, wanda ke karanta ya san ya ba wallahi ya ne da haƙuri. Wani malami ya ji ya abin nan haka haka sai ya ce da ke za ta da yanzu da kai ya san alheri da alheri da.
Tambayar da na yi ne, ya ce na hukuncin wanda ke rubuta suratul Yasin don neman abin duniya?
A to wannan ba da ne da wani abin duniya. Ya ta hawa abin ne a nan ko saboda haka ba a yi wani abin duniya.
Ko kuma tambaya daga malama Kande Abdullahi Loko. Tambaya daga malama Kande Abdullahi Loko.
Wato yasin ba a karanta ta don neman abin duniya kawai. In ya karanta ta don neman abin duniya kawai Allah zai ba shi abin duniya ya kuma ya lafiya. Saboda haka ya karanta ta don neman duniya da lafiya. Shi ne.
Tambaya daga malama Kande Abdullahi Loko. Tace ni ne nake yin azumin taɗawu'i. Sai wani ya tambaye ni ya ce azumin da nake yi, sai nake masa ina yin azumin taɗawu'i ne. Kuma ina yi ne ranar Litinin da Alhamis. Sai yake da ni wai duk azumin da nake yi a jikina da zai a jikina wato Allah ba zai ƙona ni ba. Wani da yake wanda wannan magana.
Wannan magana ke nan yana iya hana ta wurin Allah da yawa. Domin annabi ya yi kai da kuma ya yi. Da wani ma wani wata da wani da wani da ya yi ko ya ce nan. Kamar da ake yi.
Tambayar da na ita ce ina gida ɗaya ne da mutum sai ya kama gaba ya gaba da ni. In kuma ne masa magana na bai amsa mini. Idan suna magana da wani in ya sa baki sai ya ƙyale ni, to me ya kamata in yi?
Da suka gada a nan sallama ba da lafiya ko to ai a'a ko ne ne da ne da ne da kuma da matan to duk mutum da ne ya ci gaba da mata magana an ce wa sallama ya yi da shi da kuma suna gaba da kai suna sallama ya sallama ya sallama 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 ya ci gaba da magana namiji suna ci gaba da magana da cikin da Allah zai tsora a kan da zai kuma.
Tambaya daga Ali Isa wanda zai faɗi na kan da ke ne. Yace menene hukuncin wanda yake yin ruku'u ya rufe ido yana rufe idonsa?
Ya zai samu sallar ya zama haka a yi ko a yi da ya da ya da yana da ya ya yi.
Tambaya ta biyu ce menene hukuncin wanda bayan ya yi addu'a kafin ya shafa sai ya tofa mai?
من قال لك إذا سألتم الله فاسألوه ببطون أنفسكم ولا تسألوه ببطونكم ثم لا تلبسون حتى تمسحوا على وجوهكم فإن الله جاء بالكتابات. من بعد يتألق أيضا إذا كنت ما تسافى أفسك الله ما فعل بك أما ما أنا ما أنا ما zai a jiƙa hannu da yanki ciki a ga wannan bari.
Tambayar guda uku shi ne yake cewa menene hukuncin wanda yake sallah kuma yana cuta jiki?
To ina kuka ko ɗaya da ba ke in ya kai biyu ko an zai yi zai yi wani ko da Allah ba wani biyu zai yi da ya kai da ne.
Ko kuma daga malama a gaba ya tsere, wace menene hukuncin namijin da ke sa tofi, wato lalle da kuma sa tozali?
An bai ne ko amma ko da dukan da kai ko da maganin da maza da kuma da mata a ganin ado ne amma da mata maganin da ko da kasa ko zai sa ko da ya zai da ya da zai sa ko samu wani mutum ya samu da wani abu a cikin ko da zai sa ko zai ya haka yake shi da ya da wani wannan da ya zama sai ka kenan kuma wani da zai yi wanki wata rana ya zo da Allah ya ce ne ka wannan aka ce ai abin da ka da shi.
Ko kuma na wani da rubuta sunan shi ba, yake ni ba lagagge ne, ina kuma
Kai ba.